Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an kar da al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim ya kasai da zan kasance da ku, kuma alhamdulillah a cikin wannan shiri muna tare da Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad. Honorable, muna ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Sai kuma Barista Umar Usman Danbaito, lauyan nan mai zaman kansa, Barista Umar Usman Danbaito, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Sai kuma Comrade Bello Basi Fagge, matashin nan dan gwagwarmaya mai bibiyar al'amuran ƙasa. Comrade Bello Basi Fagge, mune ma barka da zuwa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye.
To, salamu alaikum masu sauraro, barkanmu da dare.
To masha Allah, akwai batutuwa masu ɗan yawa, amma za mu fara da batun matsalar tsaro da take neman sake dawowa. A cikin 'yan kwanakin nan ana samun matsalar tsaro a Katsina, Zamfara, Kaduna, Abuja da dai sauransu. Abubuwan sun fara tayar da hankali domin an fara tara mutane a hanya, ana kwashe su ana tafiya da su, hatta kai ga rundunar tsaro ma ta 'yan sanda ta musanta cewa an kwashi mutane daga Kaduna zuwa Abuja. To sai ga Katsina. Honorable, ka bibiyi waɗannan labarukan?
To, kamar yadda ka sani Muzammil, kullum ƙasar mu sai dai mu ci gaba da yi mata addu'a Ubangiji subhanahu wataala ya kama mana fita da halin da muke ciki a wannan ƙasa tamu. Muzammil, abin da za ka yi la'akari da shi shine na faɗa maka, muddin za mu ci gaba da tsiya ta al'ummar mu, to ba yadda za ka yi ka samu tsaro. Amma muddin za ka dawo da ɗan ƙasa hayyacinsa, ya san akwai gwamnati, ya san ana mulki, ya numfasa, Muzammil, to za ka samu tsaro. Bari in faɗa maka abin mamaki wanda na karanta a wannan satin ya bani the shock of my life. Shine misalin ƙasar Cuba. Ka san nawa ake sai da mai a Cuba? Misali kwatankwacin naira 25.
Naira 25.
Eh, kuɗin su peso. Shekarar 62 suna cikin bala'i na America na takunkumin arziki da yan bago da duk abin da ka sani. Har goye suke ciki yau shekara 62, kuma ba su da man nan ko ɗigo ɗaya. Ɗan ƙasa abin da yake sai lita ta fetur peso 25. In ka mai da shi cent ɗin America, 20 cents, kwabo 20 na America. Amma ƙasar ka Najeriya, wanda ita ce ta ɗaya a Afirka, ita ce ta bakwai a duniya, yau man nan ya fi ƙarfin ka. Amma yau ga wata ƙasa nan kuma na faɗa maka subsidy 100% na ilimi daga primary har jami'a, haka lafiya a
Cuba suna ba da tallafin ilimi kaso 100, ma'ana ko kwandala ka baka
ko kwandala ka haka gama jami'a. Sannan Muzammil, ɓangaren lafiya a quality, ingantaccen lafiya a duniya su ne na 13 A duniya.
a duniya. A lafiya.
A lafiya. To yau na faɗa maka primary assignment na gwamnati shine ta kare dukiyarka da rayukarka. To wannan abu ya gagara ɗan Najeriya. Ba a magana abinci, ba a magana lafiya, ba a magana ilimi. Yanzu in ka duba kasafin kuɗi, Muzammil, a wannan shekara da muke ciki, shi ya fi ba kaso mafi gwaɓi, mafi girma, over 1 trillion aka ware ɓangaren tsaro. To amma ina mamakin su zaɓaɓɓen shugabanni, musamman shugaban ƙasa wanda ya taɓa Muhammadu Buhari, ba a taɓa bibiyan waɗannan kuɗaɗe ba. Malala gashin tinkiya, malala gashin tinkiya, malala gashin tinkiya wanda ake ba jami'an tsaron nan, me ake da kuɗin nan? Duk kullum in suka zo gaban majalisa sai suna buƙatar kuɗi, muna buƙatar kuɗi, muna buƙatar kuɗi. To kuɗin nan me ake da su? Ina suke zuwa? Ina suke zirarewa? Ina tsaron? Yanzu ka duba Plateau, sai ka ɗauka aljanu ne suka zo suka yi wannan kisan kan, a ce har yau mutum ɗaya ba a kama ba, an kashe mutum 200 sun tafi. Yanzu ga Katsina, na faɗa maka, banda aka tare kwanakin da aka karkashe su akan hanya, sai wanda suka tsallake rijiya da ba Muzammil. Sannan ka duba fa, a dagaci ne aka kashe shi, yanzu aka kashe ɗansa, aka kashe mutanen gari a Katsina. Sannan babban birnin tare Abuja, Buhari, ita kuma an je an yi mata ƙawanya, an ɗibi mutum 25. Yanzu a hanya tsakanin Abuja Kaduna an tafi da mutum 30. Jihar Zamfara ina Duk wannan zance ne.
faɗa, 'yan sanda ta musanta wannan.
Ga jihar Zamfara misali, an zo na faɗa maka an tafi da lecturer na jami'a. Ga waɗancan yara wanda ina faɗa maka gwamnati ba abin da ya dame ta, ba ta ma magana waɗannan yara mata.
Ba a ce ba abin da ya dame ta ba, tana ƙoƙarin.
To misali ƴaƴanmu mata har yanzu wurin guda 30 wanda aka ɗiba a jami'an nan mata, kai imagine in ƴaƴansu ne, kullum abin da muke faɗa suna dajin nan, babu wanda ya je, babu wanda ya kula, Muzammil. To saboda haka duk irin waɗannan kuma wurare zaka ga akwai abin da ake cewa informants wanda suke sayan musu da bayanai na sirri. To saboda haka duk saboda tsiya da tsiya ta ƙasa da talaucewa da rashin abin yi da aka kwakaba wa ƙasar nan, shi sa duk waɗannan abubuwa in trillion su trillion za a saka a tsaro, wallahi ba za ka samu tsaron ba. Waɗannan tsirarin shugabannin tsaron su za su wawashe dukiyar nan, mai sayan gidaje a ƙasar ya saya, mai sayan estate ya saya, mai saya a ƙasashen waje ya saya. Kar ka manta ba lokacin Buhari ne ba NSA da kansa ya fito saboda lalacewa gwamnati yake cewa misali kuɗaɗen nan na makamai da aka fitar da su babu kuɗin, babu makaman. Saboda lalacewa gwamnatin aka ce zo ka lashe amanka. A BBC fa wannan magana aka ce koma ka je ka lashe amanka. Abin da ya faru kenan. Allah ji kan rai Chief of Army Staff wanda na faɗa maka ake zargin ma kashe shi akai misali, duk da wannan zarge-zargen ya faɗo a jirgin sama a Tahiru Ibrahim, shi ma yake cewa ya zo gaban majalisa babu kuɗin nan, babu makaman nan. To ni abin da yake ɗaure min kai Muzammil, har yanzu na rasa mai ma zan yi describing abin, a ce yau tun daga sama har ƙasa babu mutum ɗaya wanda Allah ya bashi misali ko minista ko shugaban ƙasa ko madafin iko na ƙasar nan Ko sanata ko wannan, babu mai kishin ɗan ƙasa, babu ko ɗaya. Wace irin ƙasa ce wannan, Muzammil?
Ana akwai kishin mana, tunda suna iya ƙoƙarin su.
To misali ni ban gani ba. Kaga misali yau da kishin ƙasar nan za mu ga shugaban ƙasa, ko ba gane ba, duk da Buhari ya yi setting president ya je Plateau ɗin nan, mutum 200 ba wasa ba ne. Duk inda ake kashe kashen nan ya kamata mu ga shugaban ƙasa ya jinta musu, ya ga a wani hali suke ciki. Sannan ya zo ya zauna da jami'an tsaron nan, kamar kullum inda nake faɗa maka, ƙasar nan da safe shugaban ƙasa da abu ya kamata ya fara karya. Na farko na faɗa maka shi NSA ɗinsa ya bashi security report tare da waɗannan service chiefs, me yake faruwa. Na biyun su kuma ya zama yana da kunne dubu ido dubu, Muzammil. Sannan ka zo ka zauna da ministan kuɗinka da gwamnan babban central bank ɗinka, me tattalin arzikin ka yake ciki. Na ukun su uwa uba na faɗa maka ka zauna, daman kai ne babban minista bai da ƙaramin minista da GMD. Yau menene tun da ƙasar da shi ta dogara me man yake ciki, ka gane, international price da domestic da whatever. Abu uku ɗin nan in shugaban ƙasa ya riƙe su kullun yau mai lalla zai karya da su, zai tashi da su, zai waye gari da su, to za a samu sa'ida misali. Saboda haka in dai ba tsayawa akai ba, ka gane, da kuma kowanne kamar yadda kanina yake faɗa kuma da kai komai ba komi, nobody is being held responsible.
Kuma ne ya ce ai komai ba komai.
Kwarai, haka ƙasar ta koma. In yau misali za a samu abu, ko ba gane ba, a division level a kori DPO, ka gane, abu zai dago, misali nake faɗa maka, ya taho sama sama, ka gane, area commander wane ne, yau ana sallama su har ta kai ga IG, har ta kai ga last chief of army staff, ana nuna example. To da abubuwa na faɗa maka sun gyaru. Kuma abin da shugaban ƙasa yana bada misali a me zan ce kamar time frame ko wani abin nan, in abu ya faru daga lokaci ka zuwa lokaci kaza muka ƙara ji ya faru, to a bakin kujerarka. To amma ba a taɓa tauna tsakuwa ba ma balle aya ta ji tsoro, Muzammil.
To ina ga bara je ga Kwamar Bello Basi Fage. Dama kai ma kana da yawan maganganu akan batun tsaron nan. To kuma gashi ana ganin kamar ya dawo har Abuja, Kaduna, ana ga an tare an kwashi mutane mutum 30, ga Katsina, ga Zamfara, dai abubuwa suna ga can Plateau, abubuwa suna ta faruwa.
To Muzammil, dama ita wannan matsala ta rashin tsaro gaskiya gwamnati bata ɗauko hanyar gyara ta ba ta kowace fuska idan ka kalli dalilan da suka haifar da ita. Wannan matsala ce wacce zaka ga ana kuka da ita kusan bata ba wani dogon lokaci ba ne ya ɗauke mu baya. Idan ka duba an san lokacin da aka fara wannan, an fara ne tun daga bai fi farkon hawan gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, bayan ya shekara kamar 2 akan mulki. Wannan matsala ta rashin tsaro ta faru, kuma idan ka tsaya ka kalle ta, lalacewar rashin tsaro ce wacce kai tsaye tana da alaka da talauci. Ba wai wani abu ba ne ya durƙusa ya haife shi sai talauci. Ba za ka kwatanta shi da irin rashin tsaro wanda ya gada ba na Boko Haram, wanda za ka iya cewa wani abu ne mai kama da aƙida. Wasu abubuwa ne ake sawa mutane suna yin sa suna ganin cewa kamar suna da wata makoma yayin da suka je gaban Ubangiji. Amma idan ka kalli irin rashin tsaron da aka gadan mana bayan hawan gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, za ka ga rashin tsaro ne kai tsaye wanda masana da manazarta akan harkar tsaro idan za su yi maka fashin baki za su yi maka bayanin kan cewa abu ne wanda ƙirƙirarren abu ne. Menene ya ƙirƙire shi? Talauci. Dalili na da yasa na ce ma talauci ne, zaka ga ai rashin tsaron kuɗi ake nema. Misali mutum ake sata, a je a yi waya a ce a ba da kuɗi, tara hanya ake yi, a yi fashi da makami akan titi. Wani abu ne wanda in ka tsaya ka kallo dole zaka gano menene ya durƙusa ya haife shi. Menene? Shine talauci. Me isa wannan yanki namu ya samu kansa a wannan matsalar? Duk wata harka tamu ta kasuwanci da kasan mun dogara da ita, wanda aka fi sani shi iyaye da kakanni, wannan trans-Saharan business ɗin nan, Buhari ya zo ya lalata ta, ya kashe ta. Sai kasance ga baki ɗaya matasanmu da suke wannan yankin ba su da wata sana'a, sai suka tashi a tutar babu, da ƙarshe suka sa kansu a cikin wannan dagar. To kaga an san lokacin da aka fara wannan lalatar. Na ɗaya kenan. Na biyu, bayan an fara wannan, maimakon kuma a ɗau matakin da za a iya tackling ɗinsa a taka masa birki, sai aka zuba sabga ido. Misali tun da aka fara wannan zaka ga cewa ba a taɓa zuwa an taɓa kafa misali da wani ɗan ta'adda cewa gashi an kama shi ba, an gurfanar da shi a kotu, an masa hukunci. Kusan suna cin karensu babu babbaka. Idan ma an kama, za a ɗau mutum kawai a je a ajiye shi a ci gaba da ci da shi da kuɗin gwamnati. Muzammil, babu wata ƙasa a duniya da za ta zauna lafiya ba tare da tana zartar da hukuncin kisa ba. Duk duniya mun sani, har irin su Amerika, jihohi da dama suna yin hukuncin kisa.
Suna yin hukuncin kisa su.
A raina mutane ake da kaji ana ce musu wai wani kaza kaza, turawa ne suke shiga suke cewa kar a yi da sauransu. Babu dalilin da zai sa, ai duk duniya akwai mutanen da sai sun bar duniya ƙasa za ta zauna lafiya. Duk duniya ba dalilin da zai sa a ce mutum ya zo ya kashe mutum sannan a kama shi a je a ajiye shi a ƙi kashe shi. Ba za a zauna lafiya ba, dole za a ci gaba da yi. Kuma shi talauci da kake gani, Muzammil, yana mai da mutumin kirki, duk kirkinsa idan fatara ta yawa tana sa mutumin kirki ya koma mutumin banza. Saboda a yadda Allah subhanahu wataala ya halicci ɗan adam, dole yana da buƙatar abinci, yana da buƙatar waɗansu abubuwa da yake buƙata ya rayu da shi. To duk an riga an tokare su, an kashe su. Ɗan arewacin Najeriya ba shi da su. To wannan dalilin, kamar yadda na gaya maka a baya, ƙirƙirar sa aka yi. Na biyu, sai ya kasance bayan an ƙirƙira an zuba ido ai Komai kamar yadda wani rabul ya faɗa yanzu, babu komai. In an kama ba a hukunci. Na uku, sai kasance ita kanta gwamnati tana ƙara wa wutar fetur.
Ta yaya?
Yauwa Muzammil, ba dalilin da zai sa ana rashin tsaro ka ci gaba da saka maƙudan kuɗaɗe a ciki, sannan kuma a kashe su, kuma babu tsaron, kuma ba a bibi kuɗin ba, ba a hukunta waɗanda aka ba kuɗin ba. Ba za a daina ba. Ya zama kamar wata masana'anta ce ta fuskoki guda biyu. Za a samu kuɗi ta ɓangaren gwamnati, za a samu kuɗi ta ɓangaren 'yan ta'addan nan.
Ya zama business, gaskiya ne.
Ana zargin fa jami'an tsaro suna da alaƙa da waɗannan 'yan ta'addan. Zargin nan ya yawa. Saboda wani lokacin zaka ga tsakanin checkpoint da inda ake wannan babu nisa. Kuma idan ka tsaya ka kalli abin a mizani na hankali Muzammil, babu wani dalili da zai sa a ce wai akwai wani mutum ko kuma gungun waɗansu mutane da ba su fi a ƙirga ba, wai a ce sun fi ƙarfin duk security agency na Najeriya. Gabaki ɗaya Najeriya kamar kai ne da gidanka, ko kuma in ce maka a yanzu a yanayin wayewar duniya da tsarin yadda security architecture yake na Najeriya da kamar kowace ƙasa Muzammil, shugaban ƙasa ko kuma masu ƙasa, ƙasa kamar ka ɗauke ta a tafin hannunka ne kana kallonta ta kowace irin fuska. Duk yau shugaban ƙasa ko kuma gwamnati ta so ta san me muke yi a nan wajen za ta sani.
To ai gashi shugaban ƙasa ya ba da dama a sa kyamarori guda a manyan hanyoyi guda 9.
Ya ƙarasa maka. An wuce wannan yanayin.
Eh.
Ai wannan abun ma da naje abu ne wanda ya bani dariya. Ka gane ko?
Ba abin yaba ba ne?
A'a, ai ba a zo nan ba Muzammil. Magana kyamara ka manta a zamanin Jonathan an yi magana CCTV kyamara. Yau a Abuja aka ce pole pole din ma aka sa, daga baya aka zo aka sace pole din. Ina suke?
Aka sace.
Eh mana, ka gane ko?
Ai comrade, abin da aka kashe kuma ƙasar nawa aka kashe a lokacin?
A zamanin an kashe kuɗi.
Dala mai sunan dala.
Wannan dala biliyan ne?
Dala miliyan 450 aka kashe.
Dala miliyan 450.
Kuɗin Najeriya ya kai nawa?
Rabin dala na faɗa maka, ai yanzu ka ɗauki dala ta lokacin ma 450 million US dollars,
Yes.
Eh.
wanda har yanzu kyamara ɗaya ba ta aiki.
Kana ji ko?
Ba su aiki.
Ba sa aiki a cikin garin
Honorable,
To ai
Abuja.
ka je ka bi ka
Na je ƙwarai da gaske.
pole ai pole pole ai abubuwan ma daga baya duk ciccire su aka yi aka sace.
A ina na je na gani.
Ka gane ko? Sannan idan ka kalla, kana ji,
Abujan ma ba za a iya tsare ta ba kenan kuke nufi?
Of course.
ai shi sa na ce maka ba a je, kana ji, ba a je ganin wai magana CCTV ba, mutumin da aka san inda yake rayuwa.
Gashi mutum nawa aka ɗiba yanzu. To.
Wai magana wai ka ce mutumin da zai zo ya tattauna da yan jaridu ana kallon shi ya ce suna na wane, wane gashi nan dan Bakwalo ne, wane gashi nan Kacalla wane ne, ni ne Bello Turji, kowa ya san ni. Dan jarida ya zo ya hira da su a ce ma magana CCTV ba ce, an san fuskokinsu, an san iyayensu, an san matsugunansu, an san inda suke.
An san matsugunan su kowanne ko ina, an san dabar su, kowa an san inda
Shi yasa ai nake gaya maka abin ne ka gane ya saba da hankali, ya saba da daidai. Kuma idan ka tsaya ka auna Muzammil, ƙasa kamar Najeriya wacce take da hukuma ta 'yan sanda, wacce take bibiyar duk halin da ake aikata laifi a cikin ƙasa, take da hukumar tsaro ta farin kaya, take tattara bayani kowane iri, take da NIA, duk wata kutungwila da kisisina wacce ake shirya wa ƙasa a wajen ƙasa za ta iya ba da rahoton nan. Take da jami'an tsaro na custom da na immigration. Ka gane ko? Sannan wani mutum Muzammil wanda ga baki ɗaya idan ka ɗauke shi ba shi da irin wannan structure ɗin ta security. Gwamnati tana da su a kowane ward, a kowane local government, a kowane jiha, a ko'ina a cikin ƙasar nan. Ka gane ko? Amma mutumin da bai da makamancin irin wannan ko kwata-kwata Muzammil, wai kuma sannan a zo a ce wai yana yin irin waɗannan abin an ƙyale shi, an rasa yadda za a yi da shi, ƙyale shi akai. Ka gane ko? Gwamnati inda gaske take, magana CCTV ba a zo nan ba. Mas'ala ta farko shine ta magance talauci a cikin ƙasa. Duk duniya halin da ɗan arewacin Najeriya ya samu kansa a ciki, kai tunanin a zauna lafiya ba za a zauna ba. Saboda matuƙar ƙasa akwai zalunci, akwai mutane talakawa irin yadda da muke da dandazon talakawa a irin wannan yankin. Dole sai wani ya rayu ta rashin gaskiya saboda rayuwar ɗan adam ta zama dole. Shine matakin farko. Mataki na biyu Muzammil, hanyar da za su magance wannan abin shine su sa kuɗi. Harkar tsaro na yadda tana buƙatar kuɗi.
To ai ana sa kuɗin.
Sauraron nika ji, ai baka fahimce ni ba. Saka kuɗi ba tare da ka bibiyi ya aka yi da su ba, kuma ba tare da ka hukunta waɗanda aka ba kuɗin kuma ba su yi aikin abin da ya kamata ba, kamar kana ƙara wa wutar ƙarfi ce. Ai shi yasa na gaya maka saka kuɗi da gwamnati take yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara hura wutar rashin tsaron. Ana samun kuɗi ta ɓangaren gwamnati, ana samun kuɗi ta ɓangaren 'yan ta'addan nan. Saboda haka wani abu ne da yake samun kamar wani source ne na income ta kowane irin ɓangare industry ne.
ya zama industry ba.
Masana'anta.
Ya zama masana'anta ƙwarai da gaske.
Ka gane ko? Kwanakin baya fa har recruiting, har ɗaukan ma'aikata suka yi a Katsina, 'yan ta'addan har ɗaukan ma'aikata suka yi a Katsina.
Suwa.
Ka gane ko? Kuma za ka ce ba za a shiga ba ne? Ga matashi, yes, ya za ba za a shiga ba?
Kuma an shiga suka, amma dai ba tallata suka yi ba.
Ai, haba Muzammil, da Allah, bari ka ji in gaya maka wata kai dai kawai sai dai addu'a, amma bari ka ji in gaya maka wata magana.
Na ga yadda ake ɗauka aiki tallatawa aiki.
Wannan tsarin idan ana son a gyara shi, sai an fara hukunta wanda aka kama da laifi, sai an fara hukunta jami'an tsaron da irin wannan yake faruwa a gundumar su ba a yi komai ba. Amma duk kuɗin da gwamnati za ta kashe, duk wata magana wai ta CCTV, duk wata magana da kasan ana yi shiririta ne. In aka so an san yadda za a magance wannan abu.
Eh, amma
Yanzu bari in baka wani misali Muzammil. Duk abin da bai da amfani zaka ga in gwamnati ta so ta yi shi, idan Najeriya za ta mutu sai ta yi shi a lokacin.
Kamar me?
Misali, rufe boda.
Ai bai da amfani. In ka lura, custom idan ta kama shinkafa buhu 5, har jiniya ake kunnawa.
Allah ya kyauta.
Jiniya fa, ina zuwa, bari in karasa maka, ka gane ko? Jiniya, wallahi Muzammil, jiniya ake kunnawa shinkafa. Akwai bidiyon da na gani custom ta kamo shinkafa, wallahi na ɗauka su dan bakwalo ta to da su. Da ciwo da takeici, kaga duk abu mara amfani, ka gane, Zaka ji, ka gane, duk abu mara amfani zaka ga, ka gane ko, kaga
Waye dan bakwalo?
Duk bandits din da kuma
kaga, kana ji ko, duk abu mara amfani, Muzammil, sai kaga gwamnati ta mai da hankali akai. Yanzu canjin kuɗi.
Yadda kake zargi.
Yanzu a'a, yanzu ɗau matsalar canjin kuɗi. Ai Buhari ya ɗauki abin da muhimmanci sama da komai. Ka gane ko?
Buhari ko MFL?
A'a, ka gane wani abu, Buhari, ka gane ko, ai shine head. Ina fatan ka gane, ka gane.
Wannan akwai abin da son tambaye ka. Yana maganar ya kamata a kawo abubuwan zamani, su drone, su waye abubuwan nan mutanen. Yau ga gwamnati na cewa ta kawo kyamarori za a saka a tituna guda tara manya na arewacin Najeriya ko na Najeriya. Wannan ba yunkuri ba ne da za a yi ba musu?
Wallahi yunkuri ne kawai na cin hanci da rashawa. Ko ba gane ba, wallahi shine yadda kaga ana wawasan dukiyar ƙasa, kamar yanzu yadda ake a humanitarian ɗin nan. Ka gane, mutum ɗaya minista ta saka hannu a fitar da A misali nake faɗa maka, a fitar da biliyoyin kuɗi.
Za mu zo kansa.
Me amfanin CCTV kyamara? Kamar yadda ka ji kwamar ya faɗa, kamar kuma yadda na faɗa maka a shimfiɗa. In kana so, ko ba gane ba, misali yau ƙasar nan ta numfasa, dawo da darajar naira. Yau in kana so, saukar da kuɗin mai. Yau in kana so, rage kuɗin wuta. Kamar yadda na faɗa maka, yanzu dai na kawo maka ƙasa guda ɗaya, Cuba, yadda take rayuwa, ko ba gane ba? To ka faɗa min yadda ɗan ƙasa ba zai kishin ƙasarsa ba. Yanzu ka ɗauki 1970 ko ka ɗauki 1960, inda kana da gejin na kishin ƙasa, ka ɗauki 1960, ka ɗauki 1970, ka ɗauki 1980, ka ɗauki 1990, ka ɗauki the year 2000, ka ɗauki the year 2010, ka ɗauki the year 2020, da kana da geji, ka gane, zaka kullun rashin san ƙasar da rashin kishin ƙasar, ko ba gane ba, ga mahukunta wanda Allah ya ba su madafun iko, kullun raguwa yake.
2020.
Ka gane, ita ma al'ummar saboda ta shiga la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, kishin nata raguwa yake, compromising kake. Ai kaman banditry, ai ba daga banditry aka fara ba, daga cattle rustling aka fara, kwacen shanu. Shanun nan kora su ake, shanun nan dubunnai ne, kuma a sa su a ina ake sai da su? Ba a dazuzzukan nan suke ba. Bayan an kora su, a tireloli ake zuwa ake kada su kudu ake sai da su. Duk za a ce jami'an tsaro ba san wannan ba. Saboda haka na faɗa maka wani zancen dabara ce ta sace kuɗin al'umma. Bari in faɗa maka wani abu, bari in faɗa maka irin satan ma. Ka duba, in ka ɗauki tun case ɗin national identity card, biliyan nawa aka sace a dala, wanda ina faɗa maka shugaban ƙasa na lokacin.
Ban gane national identity card ba.
Shi Katin ɗan ƙasa.
Katin ɗan ƙasa? Me ya faru?
A'a, wai ina faɗa maka irin wannan yadda ake fitar da kuɗaɗe.
Shi ma a wajen yin katin an fitar kuɗi.
Yau, In hundreds of millions of dollars. Kar ka manta a lokacin ministan ma sai da saboda da Obasanjo ya damƙe shi, wannan ne ya ma yi sanadiyar tafiyar sa lahira, saboda ya saci kuɗin ya fitar da su daga ƙasar nan. Saboda haka wannan duk abin da ka ji yanzu magana CCTV ɗin nan, to magana ce bari a zo a haɗu da 'yan China. Ka gane, a fitar da, ba zancen naira ake ba, zancen millions of dollars ake a kai su. Yanzu in ka duba, ina jin shi ma wai minista wai na cikin gida shi ma ya ɗebo waɗansu 'yan China. Ka gane, minista interior, waɗannan kurkuwayen da aka yi sababbi, wai zai zo wai shi ma wai e-prison. Saboda haka Wai duk irin waɗannan abubuwa ai sunaye ne na Najeriya.
Wai ban gane e-prison ba. Prison ta kwamfuta?
Eh, to ta computer, wai e-prison.
To su za su a ciki?
A su mutanen aka saka su, maybe a kawo ɗan sana'o'i na zamani da sauransu, a ce za a yi kaza.
Yanzu Muzammil, ai wanda ba a sani ba shi ake sa wa CCTV. Amma mutumin da aka san inda yake, aka san fadarsa, zai je yan jarida za su yi hira da shi. Kowa, duk ɗan ƙauyen da ka je ka tambaye shi inda suke waɗannan mutanen, zai ce ma ga inda suke. Ai kaga wannan bata taso ba. Mataki ɗaya ne inda gaske ake. Yau shugaban ƙasa ya fito da bayani cewa tun daga kan IG da waɗannan service chiefs ɗin gabaki ɗayansu na Najeriya, duk wani sanda ya ƙara jin an ɗauke mutum ɗaya ko an kashe mutum ɗaya, to insha Allah za su bar kujerarsu. Ka gani, in za a ƙara yi ba za a ƙara yi ba.
Barista, kaji abin da comrade da honorable Amanullah suka faɗa kan batun tsaro. Ta kai ta kawo, gashi nan a Katsina an je an kashe hakimi ko dagaci da ɗansa da mutane wajen takwas. Nan Abuja an tara wajen hanya, an kama wajen mutum 23 ko 30 an tafi da su. Ana zargin ma jami'an tsaron ma ɗan allowance ɗinsu da kuɗin abinci da ake ba su ba wasu, da dai rundunar tsaro ta soja ta ce ba haka ba ne. Abubuwan tsaron suna ta ƙara kamari.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala sayyidina Rasulullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. To ni fahimta ta, abin da yake daɗa haɓaka matsalar insecurity a Najeriya, matsalar tsaro, shine irin tsare-tsare da policy da gwamnatin tarayya ta zo da shi. Polisin lalata kuɗinmu, polisin ƙara kuɗin man fetur da kuma hanyoyi da ake ɗauka na tsiyata al'umma. Wanda kuma idan ka tsaya ka kalla waɗannan tsare-tsaren da aka zo da shi, ba wanda ike jin daɗinsa sai Turawa da suke ba mu bashi. Mu kuma ba wanda ike shan wahalarsa sai talaka.
Ka. To ka san akwai alfarma da Allah yake cewa ya yi wa Qurayshawa a ciki, sai yake cewa Allah shi ya ci da su daga yunwa, wa amanahum min khawfin, sannan kuma ya kawo musu aminci daga rashin tsaro. Ka fuskanta ko? To babu masifa da take jijjiga al'umma a duk faɗin duniya kamar wannan abin biyu: yunwa, rashin tsaro. Shi kuma ɗan Najeriya, ka fuskanta ko, ba abin da policy ɗin gwamnatin tarayya yake daɗa tsindima shi sai waɗannan abubuwan na yunwa, tsaro. Kaga kwanan nan alƙalama ya fito na hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya na wannan Food and Agriculture Organization of United Nations, wanda zaka ga alƙalaman yake cewa at least mutum miliyan 26, ka gane ko, da 500,000 a Kano, Sokoto, Katsina, Maiduguri za su shiga halin baƙar yunwa a Najeriya saboda rashin abinci a tsakanin watan June da watan August na shekara ta 2024.
Wannan da muke ciki.
Wannan shekarar da muka shiga.
Jihohi uku ka faɗa kuma. Mutum nawa ne gaba ɗaya a yankin?
Arewacin Najeriya, ai kaga al misali in baka manta ba, ai kai ma sai da kai mun tallan cewa in fara siyan abinci, mutum ya fara tanadi tun kafin a gama girbi. Ka fuskanta ko? A Daily Trust, idan ka kalli ran 30 ga watan Disamba na shekara ta 2023 da ta wuce, abin da ta ce shine yanzu maƙotan Najeriya, Nijar, Chadi, Kamaru suna shigowa Najeriya su sai agricultural product, abinci, kayan gona da aka yi girbi a kuɗi mai arha.
Su sai kayan gona. Su fita da shi.
A kuɗi mai arha. Ka fuskanta ko? Yanzu ɗan Nijar zai zo da saifarsa. Ka gane saifa wacce ake ganin ma Faransawa ne suke bar. Izo i canja ta a Wafa, izo da ita kaɗan, i canja ta a Wafa, a bashi naira da yawa, ije i sayi buhunhuna.
Ya samu naira.
Ka fuskanta ko? To su business mafi sauƙi, ka duba ko da babban sallah.
Kuma kaga kuma magana barista haka take. Barista, ka san abin da ya faru? Magana na yi tambaya, sai na ce ni out of curiosity, sai na ce me yasa albasa take tsada? Sai na tsaya a wani ƙauye. Ka san buhun albasa kai 120,000.
La haula wala quwwata illa billah.
To sai suka ce ma yan Ghana su suke zuwa suke sayan albasa tun daga Ghana.
A kai ta Ghana. Mu kuma mu rasa.
Eh wallahi. To ina faɗa maka.
To wannan laifin waye, ba da manoman ba su ma?
A'a, baka gane abin da ake nufi ba.
Ina laifin manomi, shi ba sana'a yake ba?
A'a, ba sau yake sayar ba, wai abin da muke faɗa maka yadda aka tsaya ta al'umma aka karya darajar kuɗin mu, ka gane, kowa zai zo ya kwashi dukiyar mu a banza kamar yadda aka ji barista yana faɗa maka da turawan nan.
To saboda haka idan ka tsaya ka kalla, wallahi akwai loya da yake gaya min yake cewa tun shinkafa tana gona, tun tana gona wannan da ake shukawa a ƙauyukanmu, masu kamfaninnika suke siye ta kafin a girbe. Ka fuskanta ko? To duk wannan yana heralding ɗin cewa wannan yunwar da ita Majalisar Ɗinkin Duniya take wa mutane hange, ka fuskanta ko? To ta fara tunkaruwa, kuma babu abin da i kawo mana wannan abin sai wannan tsarin da aka ɗauka na a ci gaba da tsiyata talakawan Najeriya ta hanyar karya daɗin naira. Ka fuskanta ko? Yanzu fa nake ganin wani rahoto da ike nuna cewa ba da daɗewa ba dala Amurka ɗaya za ta zama daidai da naira 1,600. To a ce rayuwar talaka za ta ci gaba.
1,600.
Wallahi a yau kafin in shigo nan sai da na biya ta kasuwar Kurmi zan sayi littafi. Littafi ne, volumes ne guda huɗu, aka ce min naira 50,000. Sai nake ce masa shi mai littafin wannan dubu, sai yake ce ai dalili masu zuwa in za su yi oda sai sun canji dala, sannan in sun je su mai da ita Junai kuɗin wannan Egypt, sannan su siyo kaya. Sai nake cewa wallahi da Tinubu ya shiga tsarin nan na BRICS, wannan littafin na 50,000 wallahi naira 50 ne kuɗinsa.
₦50.
To ai in
Barista, ai yanzu bayani da nake faɗa maka ba, nace duba Cuba, ƙasa ce wanda ta samu shugabanci masu kishin ƙasa sai yanzu na Fidel Castro, shekarar ta 62 cikin bala'in America. Duk wani sanction na duniya ba wanda ba a saka mata ba, ba ƙasar da aka sa mata takunkumi irin ƙasar Cuba. Da trade embargo. Amma ina faɗa maka fa abin da zaka bayar yanzu, na faɗa maka naira 25 tasu shine zaka sha mai. Ka gane, silindar gas ka san nawa ce? Bata kai man tsada ba ma. Kowa ya ga gulin ya ga bata kai ba a cika maka 12.5 na silindar gas.
Bata kai naira 25 ba.
Kuma na faɗa maka ga duk waɗannan abubuwan free shekara 62. To mu fa babu sanction, ba wanda ya sa mana takunkumi, ba wanda ya sa mana wani abu. Mu ne shugabanni suka sa mana takunkumi kawai na karya, ko ba gane ba, ƙasar na tsiya ta ƙasar kawai saboda son zuciyarsu.
to kuma a kaga kamar yanzu Cuba da ka ba da ita a misali, ka fuskanta ko? Ai ba komai ba ne i taimaki mutanen Cuba sai zakwakuran jagorori da suka yi guda biyu, Fidel Castro da ɗan uwansa Raul Castro.
Raul Castro.
Ka gane ko? Waɗanda suka ɗau ƙasar. Kuma menene guda ɗaya? Su sun daɗe da fuskantar cewa idan ka ce za ka bi tsarin da Bature ya ɗora ka a kai, musamman maƙociyarsa Amerika, ka fuskanta ko, da Turawan yamma, babu abin da za ka yi wa al'ummar su ka face ka tsiyata su, ka sa su a cikin kunci ƙaƙa na kayi da ba za su iya Rayuwa ba, ba za su iya talauci ba. Yanzu honorable, ba wai ka yi nisa Cuba ba, look at South Africa, ka kalli rayuwar 'yan South Africa yanzu, inda da mu muke na ɗaya a tattalin arziki a Afirka, amma kasancewar
South Africa ma, barista, ka gani, ai ƙasa ce mai arziki. To ka san me suke fitarwa kawai ita Cuba din? Daga siga sai taba, shine major exports din su. Daga siga sai taba. Ai South Africa ai ƙasa ce wadda is an advanced country ma.
Ta ci gaba.
Amma ina faɗa maka, wai ga ƙasa lowest of the low da kake ganin ta ba ta da komi ma, amma yau gashi ta kare mutuncin ƙasarta, ta kare darajar ɗan ƙasanta, tana kishin ƙasarsa, kuma suna rayuwa. Amma mu yau ba irin arzikin da ba mu da shi. Na kawo maka harkar fetur, na maka gas, na ma kawo maka ƙarfe, na kawo maka yanzu kake ƙasar noma, ba abin da ba za ka shuka ba a Najeriya. Amma babban musifa, babban bala'i na faɗa maka shine wannan, ka gane, ba na rasa ma gurɓatacce zaka ce mishi lalatacce ka rasa ma me.
Allah ya kyauta
To saboda haka idan ka tsaya ka kalla, ni a fahimta ta wannan matsalar insecurity na Najeriya wallahi ba da gaske ake son a yaƙe ta ba. Kawai business ne, a zo a yi ɓaɓatan an kakkashe al'umma, wannan ya ƙara sa a ƙara ƙarfin budget da za a ba wa harkar tsaro. Saboda haka ba yadda za su yi su kawo. Ai inda gaske ne, yanzu dai ba mutane ne suke mauludi a Tudun Biri ba, aka ce drones ya hango motsin mutane, ya zo ya kawo hari, ya kashe wajen mutum 200, ka fuskanta, sa'ili ɗaya. To shi drones ɗin ina ike bai hango su ɗan Bakwalo ba, ina ike bai hango su Turji ba, ina ike bai hango su Adamu Aliero ba? Yanzu fa kwanan nan aka je aka kashe mutum fiye da 200, hawa ɗaya aka kashe fiye da mutum 200. Duk jaridun Najeriya ba wanda ya faɗi suwaye a takas ɗin.
Wanda suka kai harin.
Terrorist ake cewa, ka fuskanta ko?
'Yan ta'adda.
'Yan ta'adda. Amma akwai wani wanda na ga ana hira da shi ko a Channels ne ko a Arise TV, yana gadon asibiti, yana cewa waɗanda suka hare shi sun san shi, suna ma kiran sunansa, shi kuma ya ƙi ya amsa. Mutane ne da sun san juna, an ƙi a faɗi suwaye, a je a farauto su, a kawo su gaban shari'a. Saboda haka za ka fuskanci cewa waɗannan abubuwan ba da gaske ake ba. Inda gaske gwamnati take yi, ai matsalar security da idamu gwamnati, in gwamnati ya dama da gaske, yanzu zaka ga ta yi maganin sa. Yanzu bari in baka misali, Nnamdi Kanu ba ya ban Najeriya ba, amma shi gwagwarmayarsa gwamnatin yake hara, bai yadda da kasantuwar gwamnatin ba. To su kuma masu mulki sun ga an farewa mulkin su barazana, ba yadda ba su yi ba, sai da suka kawo shi gaban shari'a. Yanzu yana kurkuku. Jiya nake karantawa yayi dissolving din team of lawyers ɗinsa, ya rusa team ɗin lauyoyinsa, kasancewa bai yi nasara a Supreme Court ba, ya yadda zai zauna i zaman kurkukun ya fuskanci shari'a. Har wata ƙasa aka je aka kamo shi, aka sako shi a cikin diplomatic bag, aka dawo da shi Najeriya don ya fuskanci shari'a. Sunday Igboho da ike gwamnati yake nunawa da yatsa, ka fuskanta ko, barazanarsa ba talakawa ike kashewa ba, ba bayan Allah ike sata ba, ka fuskanta ko, yanzu yana gaban shari'a.
Ya kashe 'yan arewa da yawa.
Abin da nake nufi, ai barazanar sun fi ganin cewa mulkin su ake hara, ba wai talakawan ake hara ba. Ai in kashe talakawa ne lasisin da ike sa a kamo dan ta'adda, da tuni an kamo dan Bakwalo, da tuni an kamo Turji, da tuni an kawo su Dogo Gide, ka gane, su Adamu Aliyu. Saboda haka ba wannan ba ne ba. Najeriya ce fa ƙasar da hukumar jami'an tsaro za su dinga kai rahoto gaban shugaban kasa, gaban majalisa, a kai su 40 da yan kai cewa 'yan ta'adda za su kawo hari titin jirgin kasa. Gwamnatin tarayya ta kasa kuɓutar da talakawa da suke hannun 'yan ta'adda, amma 'yan ta'adda su za su zo su kuɓutar da mutanensu da suke prison din da yafi kowane prison tsaro a Najeriya. To saboda haka zaka ga masa'uliyar tsaro kuma wannan ka san dan musamman mu nan 'yan Kano zaka ce alhamdulillah, rashin matsalar tsaro irin wanda makotanmu suke gani ba a fiye ganin su a zahiri ba, amma mu ma muna da irin tamu. Kuma ba komai ba ne ya kawo matsalar irin wannan tsaron, ka gane ko, talauci da kuma ragowar lukon kai na kashi da jagorori suke yi harkar tsaro. Yanzu idan ka tsaya ka kalla, Haji Muzammil, a nan a Kano kwanan nan an je an daba wa limami wuka an kashe shi. Kwanan nan mace ta daba wa wani wuka ta kashe shi. Ka fuskanta ko? To zaka dinga ganin kira
Wanda ya kashe babansa ne ko marikinsa?
Ga wanda yaro ya kashe babansa yake ma yin alfaharin cewa, ka fuskanta, shi gagarumin ɗan iska ne, ya gagari uban, jahannama zai tafi, yana sana ya kashe uban. Ka fuskanta ko? To shi ma kuma in ka ce federal gwamnan, to kuma gwamnonin jiha su ma ba za su tsira da laifi a irin wannan, suna da complicity. Allah ce mana iwa lakum fil qisasi ayatin ya ulul albab. Sai an tsayi da hukuncin wanda i kashe wani a kashe shi, sannan rayuwar al'umma za ta alkanta. Matsalar tsaro ce ka ce ga mutane sun fi 200 da kawai zai a watan execution a prison, sun fi 200 NCC condemn, an musu hukuncin kisa, mutane ne da suka kashe bayan Allah, ka fuskanta ko, amma an kasa fito da su. Wallahi bari in gaya maka, inda ana kashe mutane, wallahi mace ba za ta kashe mutum ba. Yanzu prison ba za su irgu ba mata da suka kakkashe mutane. Wallahi tallahi ina.
Gaya maka, akwai ɗaya daga cikin masu binciken laifin kisan kai, abokina ne, ike gaya mun wallahi a irin wanda 'yan siyasa kwanan nan watannin baya suka yi wa afuwa dab da zaɓe, wallahi akwai wanda fitowarsa ya ƙara kashe mutum uku.
Subhanallah.
Wallahi to ina gaya ma shi Saboda haka, yes, saboda haka shi matsalar tsaron is multidimensional.
Kuma afuwa 'yan siyasa suka
Saboda haka sai kai maganinta, sai ka wadata al'umma da kuɗi, sai ka wadata su da abinci, sannan kuma wanda ya kashe wani sai ka kashe shi, ka tara al'umma an kashe shi, sannan adalci zai tabbata. Amma kawai saboda kuna tsoron Turawa, kotu za ta yi hukunci, ɗan sanda zai kama, kawai kai gwamna sa ba hannu za ka yi aje a execution, saboda kawai matsalar kan bature ice abin nan. America suna hukuncin kisa, Saudiya suna yi, China suna yi, why not mu?
Allah ya kyauta. Mai sauraro, za mu leƙa sashinmu na talla, mun karɓi wannan saƙonni, da mun dawo shirin mu zai ɗora.
Abba Kabiru ne taska, taska irin ta alkhairi. Zai taimaka wa mata har yara, mai ciki da jariri. Wasu na ilimi, in Abba ya zo za a daina inkari. Zai taimaka wa al'umma, mata a yau rabon jari. Abba na matasa ne.
Karama kenan, irin wannan faman sauri kamar za a yi tsere?
Ai wannan saurin nawa ya mafi tsere, don kuwa daga nan cafe na nufa don duba website ɗin cibiyar koyar da sana'o'i ta Aliko Dangote, wato dai Aliko Dangote Ultra Modern Skills Acquisition Center.
Wai kana nufin lokaci yayi?
Ba wai ga waɗanda suka samu damar cike fom, admission ya fita. Kawai shafin cibiyar za ki sanya www.dumsac.org don tabbatar da samun admission. Kana a yi tattaki zuwa harabar cibiyar koyar da sana'o'i ta Aliko Dangote da ke kan kwanar Gurjiya, titin zuwa Zaria. Daga ranar Litinin 15 ga watan Janairun shekara ta 2024. Kazalika za a je ne da cikakkun takardu don karɓar admission letter. Wannan saƙo ne daga Mu'awiya Muhammad, shugaban sashen hulɗa da ɗalibai, a madadin Center Coordinator Alkasim Hussein Wudil.
A daina yin zaman banza, makaranta a gyara tarbiyya. Tunda ɗana kowa ne, Abba a Kano gata ne. Mun samu mai farar niyya, in ka juwa na saiwa ne.
To barkanmu da dawowa. Shirin ɗaurin ɓoye daga nan da FM Zamani kan mita 88.5 zangon FM, kuma da an shiga wato www.fm Kano za a saurari shirin ɗaurin ɓoye. Honorable, a daidai lokacin da al'umma suke cikin wannan hali, mu leƙa ma'aikatar jin kai da shugabannin suka koma jin kan kansu. Wannan ta tura kuɗi kaza, wannan ana zarginta da kaza, wacce tso kaza, abubuwa da yawa sun faru a wannan lokaci. Ƙarshe dai Hajiya Sadiya ta kai kanta hukumar EFCC.
To ni abin da nake so ka karanto min ya sunan ma'aikatar ne daga farko har zuwa ƙarshe.
Ma'aikatar jin kai ko?
To da me?
Da wato rage raɗaɗin talauci.
To yanzu wannan ma'aikata mai ta koma? Ai ma'aikata ce da ta ƙirƙiri wahala da kuma ƙirƙirar talauci. Kuma ka san is a political ministry. Saboda ministry ce aka ƙirƙire ta ba dan maslahar al'ummar ƙasa ba.
Don me aka ƙirƙire ta?
Saboda wata ce guda ɗaya take da kusanci da shugaban ƙasa wanda ya tafi, Muhammadu Buhari, aka yi mata creating wannan ma'aikata.
Saboda ita Me yasa a ƙirƙira saboda ita?
Muzammil, saboda ita kaɗai. Saboda kusancinta da shugaban ƙasa wanda ya riga ya tafi. Ko ba gane ba, aka yi mata creating ministry. Kuma Muzammil, ka bi tarihin Najeriya, tun da ake ma'aikatu a Najeriya ba ministry ɗin da aka saka kuɗi at a blow. Ka gane, in billions of naira akai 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 irin wannan ministry tun da ake Najeriya. Muzammil, wannan bincike da ake yi wanda kawai yanzu aka gano biliyan 80 da wani abu. To in ka bibiya yanzu ta'asar da aka yi da taɓargazar da aka yi, inda za a ci gaba da tonowa, to sai ka ga an sace kuɗi a wurin yafi biliyan 500. Muzammil, na rantse maka da wanda raina ke hannunsa. A watan June zuwa July zuwa August sai da ICPC ta yi blocking biliyan 50 za su wawure ta a wurin.
Miliyan 50,000.
Biliyan 50,000 suka blocking, ba a tafi da wannan kuɗi ba. Sannan kana gani mace guda ɗaya, ita Halima Shehu, ta tafi da biliyan 40. Ga tsohon minista wanda aka samu kenan ta ba wani inyamuri, ko ba gane ba, biliyan 37. Sannan ita wannan Betta Edu din wanda na faɗa maka daga zuwanta, ka gane, ta yi cuwa-cuwa ta naira biliyan 3, banda yanzu na naira miliyan 500 da wani abu da take so ta karkatar da su.
Ita kenan ai cewa ba yawa kuɗin nan ta.
A'a, misali ai so mun taɓi ta fare. Ka gane? Sannan ina faɗa maka a ciki yanzu akwai minista na cikin gida, ka gane, wanda ta bashi kwangila, kawai kwangila fa duba rajista. Kawai ka duba, ba shi yayi aikin ba, kawai wai ya duba rajista, kamar kai ne a baka yanzu wannan jaridar misali take gabana, ka duduba ta, aka bashi kusan naira miliyan 500, wanda yan gwagwarmaya suna nan suna cewa shugaban ƙasa shi ma sai ya zargo shi, sai ya sauka da kan kujerarsa. Kuma ina faɗa maka a can baya su ne aka yi badakalar NDDC da shi.
Shi tawa.
Shi wannan minista, ko ba gane ba?
Ministan me?
Ministan cikin gida na interior. To yanzu kaga misali shi shugaban kasa a nan yayi rawar gani, dole kai baya a shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da ya kori wannan minista, ko ba gane ba, ko kuma ya dakatar Da ita da waccan Halima Shehu da aka dakatar da ita misali, ka gane?
Bincike.
Yawa, ya ce
Ba a taɓa yin haka ba lokacin Buhari ne, tunda Ai lokacin cire ciyawa mana.
Ba a taɓa yi. Ina to ai Misali na faɗa maka.
Kwangilar cire ciyawa. Babacir.
Ah, to
To ai bari in gaya ba, shi Babachir David da aka zarge shi an saci miliyan 500 da sunan za a cire ciyawa a sansanin 'yan gudun hijira. Ba yadda ba a yi ba Buhari ya sauke shi, i dakatar da shi yaki. Sai da Obasanjo ya hau kan masa'uliyar ifafari maganar. Sannan ma aka je ikai kansa EFCC, da kuma ije EFCC din shiga shantin kadangare i shiga ta nan ya fito ta nan. Ka fuskanta ko? To saboda haka zancen wai cewa wai wancan gwamnati ta yaƙi cin hanci da rashawa ko makamancin haka ba gaskiya ba ne.
Kaga yanzu shugaban kasa dole ka yaba mishi.
No.
Ya zama very very decisive, ko ba gane ba? Kamar yanzu yadda Yauwa, kamar yadda aka yi MFL ɗin nan, kamar yanzu yadda aka yi wannan ministry ɗin.
Mai ɗaukan hukunci.
To ni a shawarce wannan ministry ba ta da wani amfani tunda za ta zama ministry ko ba ta
No. To ana cewa akwai talauci a Najeriya kuma kana ba ta da amfani.
To bari faɗa, tun da Allah ya ƙirƙiri Najeriya an taɓa samun talauci irin lokacin Muhammadu Buhari? Ba a same shi ba. Wannan talauci da kake gani Najeriya ai it is artificial. Abu ne gwamnati take kirkira shi da gangan, amma ba talauci ba ne na Allah da Annabi. Muzammil, abin da zaka gane kenan. Kuma na faɗa maka da aka zo aka ƙirƙiri ministry da mu ne muka ɗauki bakin kambu fa na mu muka fi kowace ƙasa talauci a duniya. Har yanzu kuma ba mu sako daga wannan jadawalin ba. Daɗin nitsewa muke. Na faɗa maka dama mun gama talauci, ka gane, an gama tsiya.
Fatara.
An gama tsiya, yanzu a cikin fatara ake ai. You are gone, ka gane? Saboda haka fa a wannan state to me amfani ministry din? Na faɗa maka wadda an bata kuɗi ya kai 2 trillion yanzu.
Ita
Ita wannan ministry ta humanitarian din.
Daga yaushe zuwa yanzu?
Daga lokacin da ake zuwa yau.
Tiriliyan 2.
Tiriliyan 2 ina faɗa maka kuma Kuma talaucin karuwa yake, saboda baki ɗaya waɗannan kuɗaɗen na faɗa maka su suke zirara kuɗin nan, ka gane?
Kuma talaucin karuwa
Saboda haka, saboda yadda ka ji barista ya faɗa da ƙanina, babu hukunci ga komi, babu komi, ka gane? Kowa ya zo, na faɗa maka, ya kafci abin da zai kafta lokacin Muhammadu Buhari, ka gane? Sun tsaya ta ƙasa, sun talauta ƙasa, sun yashe ƙasar, ko ba gane ba? Saboda haka babu wanda yake tsoro. Duk wanda ka duba yanzu kasafin kuɗin nan, kowa abin da ya kai haka ya an taya a kasafin kuɗin nan, gina jira a fara releases ya kwashe, amma ba dan a gina ƙasar ba. Saboda haka shugaban ƙasa, ko ba gane ba, ya kamata ya tsaya tsayin daka, ka gane? Kowace ministry a je a yi mata irin wannan x-ray din. Ina faɗa maka a dawo da kuɗaɗen al'umma. In za a dawo da su, ina faɗa maka duk waɗannan a je ana kewaye kewaye na ciwo bashi, ka gane, na tsiya ta naira, na darajar naira da sauransu, duk ba za ka yi shi ba, ka gane? Musamman, ka gane, na faɗa maka duk wannan in ka duba CBN din, ministries ɗin nan, yanzu in ka shiga works, Allah kaɗai san Eh, in ka shiga wutar lantarki, wanda ka san wannan daga bashi ma ministry din, wancan tsohon minista shi ma abin da ya wawure 22 billion.
Ma'aikatar ayyuka. Wace ministry?
Ita ta wutar, lokacin da aka raba shi da works, shi dan Taraba wanda za a aiki Mambila a garin su.
Wanda aka zarga dai.
Eh, a shine nake faɗa maka 22 billion misali. To in ka duba waɗannan fa ba a shiga abin nan ba ma. To balle ka zo uwa uba, kullum ina faɗa maka NNPC. To saboda haka shugaban ƙasa ya kamata ya tsaya, ko ba gane ba, ya kuma kakkarfi EFCC ɗin nan da NFIU da ICPC, saboda da kuma waɗannan wanda ake haɗuwa ake cuta da su, su ne bankuna. Kuɗin nan in suka fito ta bankunan nan suke zirarewa. Za ga ita ma EFCC ta inviting ɗin manyan bankuna.
Amma bankunan an ba su umarni ya za su yi? Su ba
Ba umarni, ai ina faɗa maka ai akwai rahoto da za su dinga bayarwa. Ai yana nan zaka ga sun liƙe a banki, amma suna amfani da shi. Duk in 500,000 ta shigo, a san daga ina ta zo, daga ina ta shigo.
Su ba EFCC bayani.
Su ba EFCC da NFIU da sauransu. Amma duk ba a waɗannan, saboda na faɗa maka daman da CBN da su, na faɗa maka misali bakin su ɗaya. Duk gurgurta tattalin arzikin ƙasar nan namu da su ake waɗannan bankuna.
Kamar Bello Basi Fagge, Tinubu ya yi ƙoƙari tun daga shi honorable ya ce a yaba masa dakatar da ita wannan Betta Edu ɗin da kuma dama da ya bayar a bincike da ma wasu daraktoci da aka ce ya abin nan. A karan farko za a yaba masa kuma wataƙila ban sani ba ko za a ƙara jan hankalinsa akan wannan batu.
Ni zan da fara dakatar da yabo na zuwa bakin ƙofa har sai an ƙarasa abin da ya kamata a yi.
Ba za ka yi yaban ba kenan.
Eh, yana bakin ƙofa, zan iya yabawa amma sai na ga inda aka ƙarasa. Na farko abin a yaba ne yadda bayan an cire ta sannan aka sa hukumar bincike ta bincike ta. Wannan ne ya bambanta shi da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Saboda shugaba Muhammadu Buhari idan aka zargi mutum da sata sai an mai ca, idan ya ga abin yayi yawa to ƙololo abin da zai cire mutum. Idan aka cire ba wani bincike da za a yi.
Ba bincike?
Da yawansu sun ci banza, babu wani abu da zai biyo baya. Waɗanda ma aka matsa sai an gurfanar da su a kotu irin su Babachir Lawal, ana zargin cewa ita kanta hukumar EFCC yadda ta gabatar da ƙara a gaban kotu, daman an gabatar da ita ne don a bashi soft landing ya fita.
Dama ya gudu?
Eh, ai abin mamaki bai kamata a ce hukuma waɗanda suke su ne masu gabatar da ƙara sannan su ne shaidansu yake gaya wa kotu cewa ta kori wannan ƙarar. Ka gane ko? Kai kana ganin abin hankali ma ba zai ɗauka ba. Shi yasa ake zargin ita kanta hukumar EFCC kan cewa wani lokacin idan ana son mutum don a kauda hankalin mutane za a kama mutum a caje shi, amma za a yi rarraunan caji ta yanayin yadda za a bashi gabar da zai iya zuwa ya silale. Ta haka ake zargin Babachir ya fita. Ka gane ko? Amma bayan Babachir mutum nawa aka zarga a zamanin shugaba Muhammadu Buhari kololuwa a cire, haka ta faru kan Magu. To shi yanzu an zarga ya cire lokaci guda ɗaya ba tare da an ba kai wahala ba. Eh, za a iya yabawa akan wannan, amma shin za a gudanar da tartibin Bincike na farko, bincike ba fa normal bincike na ce ba, tartibin bincike, saboda bincike wani abu ne Muzammil, kamar ruwa yake. Lokacin da ka zuba ruwa ya fara tafiya, duk inda hanyarsa take sai ya dire ta. To haka idan za a iya gudanar da bincike yadda ya kamata, duk mutumin da yake da hannu da badakala a zamanin Buhari ta ɓangaren wannan ma'aikatar ta jin kai, bincike baya kama mutum ɗaya. Shi sa nake mamaki a Najeriya, in aka ce mutum ya saci kaza an kawo shi kotu, sai ka ga wai an bincike shi, wani lokacin an cajo shi a kotu shi shi kaɗai. To abin tambaya, ƙasashe da dama Muzammil, idan suna bincike, hukumar bincike tana bincike, duk mai hannu a ciki wajen sata kuɗin gwamnati sai an haɗa da shi a ciki. To amma sai ka ga cewa mu idan aka yi bincike sai ka ji an ce an saci naira miliyan 1000 Muzammil, sannan an kai mutum ɗaya, biyu, uku zuwa kotu. Ba gaskiya ba ne. Idan da za a faɗaɗa bincike, wannan kuɗin da aka ɗiba sai ya sarƙalo wuyan mutane da dama da dama, musamman ma'aikatan gwamnati. Na farko kenan. Na biyu, shin za a tsaya a yi musu caji na yankan shakku, cajin da ya kamata a yi hukuncin da zai zama darasi ga 'yan baya? Ka gane me nake nufi? To wannan shine, idan za a irin waɗannan abubuwan, to tabbas Tinubu ya ɗauko gaba ko kuma ya ɗauko hanyar magance cin hanci da rashawa. Ka gane ko? Ba wai wani abu da za a yi ake ƙoƙarin yi bana kamar mai kama da eye service, abin da ido zai gani dan kawai a ce ye. Ai kaga yanzu daidai gwargwado ya ja hankalin manazarta, saboda ya fito da wani abu sabo fiye da yadda ake yin sa a zamanin shugaba Muhammadu Buhari. Shi sa ai na sha faɗa, duk sanda aka samu shugaba mai kishi ko mun kaka Muzammil, zai fito da sunansa da martabarsa idan ya tsaya yayi aikin gudanar da mulki yadda ya kamata, saboda an yi wa Najeriya kace-kace a zamanin Buhari. Saboda haka inda za a samu mutumin da zai riƙe sitiyarin motar kamar yadda aka sake shi a baya, ko kaka ya dan riƙe shi, to za a ga canji irin yadda ba a saba gani a baya ba. Ai shi sa yanzu ake ta yaba wa Tinubu, saboda abu ne sabo a zargi mutum da sata, shugaba ya cire shi lokaci ɗaya. A zamanin Buhari ba mu san wannan ba. Kuma bayan ya cire, ya sa hukumar bincike ta bincika.
To yanzu akwai ci gaba kenan.
Eh, an dan samu bambanci a zamanin. Ai a zamanin Buhari motar Najeriya a sake take sitiyarin ta. Totur an kai an bawa yara, wani ya riƙe sitiyari, wani ya taka totur. Allah ne ya san inda muke tafiya.
Wani ya sa giya kenan.
Wani ya sa giya. Ka gane ko? Ka gane, ai bai san halin da Najeriya take ciki ba. In har shugaba za a saki barayi da suka saci dukiyar gwamnati, a sake su, sannan ya dawo yana hira da yan jarida ya ce bai san an saki ba Muzammil, ba dai sakin su ba. Akwai matsala. Mulki ba abun wasa ba ne. Kana tuka rayukan mutum miliyan 200 da wani abu ne. Ba abun wasa ba ne. Ka gane ko? To yanzu shin wannan abin Tinubu zai dire? Ɗaya kenan. Na biyu, Tinubu zai sauya wani tsari da manazarta suke nuna masa yatsa, shine ɗaurewa ko kuma janyo mutanen da ake zargi da satar dukiyar al'umma waɗanda ya kamata a ce suna EFCC ana musu bincike a cikin gwamnatinsa. Ga su nan da yawa, wane da wane, kusan ministocinsa kaso 1 cikin 3 Muzammil, da yawansu ana zargin su da satar dukiyar al'umma, da yawansu ya kamata a ce suna EFCC. Mu abin da muke magana Muzammil, a harkar yaƙi da cin hanci da rashawa, kar a yi tsarin Zaɓi Sonka. Ka gane ko? Yaƙi da cin hanci da rashawa ana yin shi ne holistically, ba a ware ɗan mowa da ɗan bora. Shi wannan tsimbirin birin bai da bambanci da eye service, abin da ido zai gani amma ba tasirinsa a cikin al'umma. Ka gane ko? Abin da muke magana, rashawan nan a fito a yaƙe ta kai tsaye, saboda rashawan nan ita ce musifar da ta durƙusa, ko kuma ita ce shine sharrin da ya durƙusa ya ƙyanƙyashe kowace irin masifa da take a Najeriya. Shi yasa kaga duk ƙasar da take son ta zauna lafiya Muzammil, ba ta wasa da rashawa. Duk mutumin da ya saci dukiyar ƙasa irin wannan satar, zaka ga ba a ɓata lokaci zuwa ake a kashe shi. Ka gane ko?
Kisa kai tsaye.
Ai a'a, to ai ka gane wani abu Muzammil, ai zaman irin wa'annan mutanen a cikin al'umma, irin ɓannar da suke yi, suna kashe rayukan mutane a kisafi a ƙirga. Ka gane ko? To saboda haka idan zaka karya tattalin arzikin ƙasa ba ƙaramin abu ba ne. Ka gane ko? Shi yasa duk ƙasar da kaga ta zauna lafiya, idan ta kama ɓarawo kashe shi take. Ka gane ko? Shi yasa musulunci ya ce a cire hannu. Ka gane? Amma ita irin wannan satar a cikin rukunan sata ofisa ce. Ka gane ko? Issue na Sadiya, an daɗe ana nuna wannan baiwa Allah yatsa. An daɗe, saboda ita ce ministar da ta zo da abubuwa na ban mamaki Muzammil.
Mamaki ba, a matsayinta na minista?
Abubuwa wanda Abubuwa wanda hankali ba zai ɗauka ba. A ce an ci da ɗalibai kuɗi naira miliyoyin kuɗi wai abinci, wai lokacin da kowa ya san ɗaliban nan ba sa nan Muzammil, cewa an kashe, abu ne na ban mamaki. To saboda haka idan za a faɗaɗa bincike, za a kamo wane da wane da wane da wane, mu ga an tarkata irin waɗannan mutanen. Sannan majalisa, duk da kasancewa wannan majalisa abu ne mawuyaci ta iya fito da wani tsari ko kuma wata doka wacce za ta iya magance cin hanci da rashawa.
Allah ya kyauta.
Saboda shugabannin majalisar ma da yawa waɗansu idan kana maganar zargin satar dukiyar al'umma, za ka ga ai su ofisoshi ne a sahun gaba suke.
Ka gane ko? To sai wato lalacewar abin ne, zance na Allah da Annabi, in ba yaudara kai za a yi ba, ba a ɗauko layin gyaran nan ba mu zan. Layin gyara dai akan harkar cin hanci da rashawa, Tinubu, ko kuma in ce gwamnatin Tinubu, ba ta ɗauko layin ba.
Duk da ƙoƙarin da kace yayi.
A'a, ban wato ka gane wani abu. Daga lokacin da mota take gangara, kamar yadda na gaya maka, ɗaya ya riƙe sitiyari yara, ko kuma ka je ka kwanta a baya a matsayinka na mai gida. Ɗaya ɗanka ya riƙe sitiyari, ɗaya ya taka tutur, ɗaya yana riƙe da giya, ɗaya yana riƙe da tutur. Motar tana tafiya, kana kwance a baya, ana cikin masifa. To sai aka samu wani ba kai ba, wani mai gidan shi kuma sai ya bawa yaran, wancan ya taka tutur, wancan ya riƙe giya, shi kuma sai ya ɗan leko daga baya haka ya ɗan riƙe sitiyari. To irin abin da ya faru kenan. Kaga an nan samu bambanci, amma bambancin ba wani na a zo a gani ba ne. Ka gane? To saboda haka mu abin da muke so, gwamnatin da za ta yaƙi rashawa ba ta janyo waɗanda ake zargi da sata jikinta. Wasu suna cewa ai zargi ba laifi ba ne. Eh, amma zargi shine matakin farko na tabbatar da laifi. Ba a kama mai laifi sai an yi zargi.
Allah ya kyauta. Barista Kwamar da Honorable Amanallah sun zargi ma'aikatar jin kai da rage raɗin talauci ta kuma ma'aikatar jin kan su shugabannin, kamar yadda aka zarge su da su waɗannan kuɗaɗe. Ya ka kalla, duk da ita Sadiyan ta kai kanta?
To ni abin da za ka yi la'akari da shi, ita wannan ma'aikata da aka ce ta jin kai da rage raɗaɗin talauci, ka fuskanta ko? To a kusa-kusa ɗin nan kuma babu wata ma'aikata da ake zargin an saci kuɗin 'yan Najeriya kafan wannan ma'aikata, wanda ni a fahimta ta bata da amfani. Ka fuskanta ko? Hanya ce mafi sauƙi ta zirarewar dukiyar al'umma a ce sa'ili ɗaya an dabatin ɗin biliyan 37 na talakawa an sace ta. Sa'ili ɗaya a ce wacce ta kama aiki, wacce ake ganin ko wata 6 ba ta yi akan ministirin ba, a ce sa'ili ɗaya an watsa kuɗi wajen naira miliyan 500 a different account wanda shi ma ana tunanin sata za a yi. Ka fuskanta ko? Kuma ni wannan abin da gwamnatin Tinubu ta yi, wallahi da minti ɗaya bai burge ni ba.
To.
Ai ban taɓa yaudarar kaina wai cewa wani wai aiki ne na gari na yaƙar cin hanci da rashawa ba. Ka san a siyasa akwai wani abu da ake cewa sacrificial lamb. Ka gane ko? Ɗan taure ko kuma rago da ake sadaukar da shi, wanda kuma shi tarihin wannan sacrificial lamb ɗin ya fara ne a lokacin Banu Isra'ila. Lokacin idan suka aikata wani ɗibgegen laifi, sai a samo rago, sai a kawo shi, kowa ya ɗora hannunsa a kai. Ya tuba, sai a je a yanka ragon. Wannan suna ganin cewa ya tafi da laifinsu. To a siyasan Najeriya, 'yan Najeriya idan ka kalli tarihi duk sun gane wannan amfani da sacrificial lamb ɗin.
Wato ka haƙura da wani abu guda ɗaya?
Yawwa, ka sadaukar da wani naka na jikinka wanda ba shi da gata da yawa domin ka ƙara wa kanka image, mutunci, kima, daraja. Ka fuskanta ko? Kamar inda su da in sun yi laifi suka kawo ragon nan aka yi abubuwan da za a yi aka sadaukar da shi, suke ga ya tafiyar da laifinsu. Ɗauko gwamnatin Obasanjo. Gwamnatin Obasanjo ita ta kafa EFCC, ita ta kafa ICPC, kuma ta kafa waɗannan hukumomin ne sakamakon a lokacin Obasanjo Najeriya ta sami silver medal a harkar cin hanci da rashawa, ta ɗauko kambu na azurfa, duk duniya muka zama mu ne na biyu a cin hanci da rashawa. To don Obasanjo i nuna wa duniya shi yana yaƙar cin hanci da rashawa. Ka fuskanta ko? Wanda kuma fa rahoton Amnesty International abin da ike cewa, Transparency International kai, mafi yawan cin hancin ma a cikin fadar gwamnatin tarayya ake aikata shi, amma sai i zaɓi ministocinsa guda uku. Ka fuskanta ko?
Wa'inda zai sadaukar?
Aka yi amfani da wannan abin nan ɗin, principle ɗin politics nan na sacrificial lamb. Ka gane ko? Akwai Sunday Afalobi.
Wanda nake ce maka ya mutu ma.
Eh, aka cire shi. Akwai Mahmud Shata, nake jin shine tsohon ministan Abuja, da
Shi ma ina zato ko shi abin ne.
Da Hussein Akonga. Su aka fara sadaukarwa masu mulki a Najeriya, aka kama su, aka miƙa su ga EFCC, Nuhu Ribadu i bincike su, aka gurfanar da su a kotu, sun ci hanci da rashawa. Ministoci ne, tare ake kulle ƙofa ake mitin da su, amma a ƙarshen zancen an hukunta su?
Ba hukunta su?
Shine nake tambaye ka, kai ka ji ɗaya daga cikinsu a kurkuku? Gwamnatin Malam Umar Yar Aduwa ita ce gwamnati da ake gani mai gaskiya, mai riƙon amana. Ita ma da ta tashi domin ta nuna cewa ita ma yaƙar cin hanci da rashawa da za ta yi, sai ta ƙara zalubo ministoci guda biyu a ma'aikatan lafiya. Akwai Profesa Adenike Grange, ka gane ko, da Mr. Gabriel Adaku, babban ministan lafiya da ƙaramin ministan lafiya. Sai aka ce ba su yi remitting ɗin ragowar miliyan 300 ba a kashe ta, budget da aka yi na baya, to ba a kashe ta ba.
Ba su shigar da ba su.
To saboda haka ba a yi remitting ɗinta an da ita a aljihun gwamnatin tarayya ba. Su ma aka kama wannan professor, likita ce professor a harkar lafiya, da mataimakinta ƙaramin minista, aka tura su wajen EFCC, aka kama su, aka nukurkusa su, aka gurfanar da su a gaban kotu da laifin ba su mai da kuɗi ragowar balance ba. Ka fuskanta? Amma a ƙarshe an convicting ɗinsu.
Ba hukunta su ba.
Ba a yi convicting ɗinsu ba. Kuma a wannan lokacin da gwamnatin ita Malam Umaru Yar'aduwan take haka, Nuhu Ribadu yana ta ƙoƙarin sai ya kama James Ibori. Shi ana zargin ya saci dukiyar 'yan Delta State, amma shi ya ɗauki nauyin kamfen ɗin Malam Umaru Yar'aduwa. Saboda haka a kan ai James Ibori ba irin wulakancin da ba a yi wa Nuhu Ribadu ba. Aka cire shi daga EFCC, aka mai da shi aji ɗan makaranta, aka rage man rank ɗinsa daga Assistant Inspector General of Police, daga mataimakin shugaban 'yan sanda na ƙasa zuwa mataimakin Commissioner of Police. Ka fuskanta ko? Idan ka tsaya ka abin nan, of recent a gwamnatin masu gaskiya, Babachir David Lawal, naira miliyan 500 aka zarga an ɗiba, wai da shi za a sare ciyawa ta sansanin 'yan gudun hijira. Shi ɗan gudun hijira sai kama wani yanke ma ciyawa? Ka fuskanta ko? Amma ba yadda aka yi Buhari ya cire shi, ana tunanin an saci dukiyar waɗanda yaƙin Boko Haram ya raba su da gidajensu, amma a ƙarshe shi ya kawo wanda igaje shi. Bacin da pressure ta yawa, ita gwamnatin masu gaskiyar suka ki sauke shi, daga baya shi aka ba wa dama i kawo wanda zai gaje shi.
Shi wanda aka zarga Babachir Lawal da aka sauke shi, aka ce kuma ya kawo ni.
I kawo Mustapha Boss ba?
Shi
Sakataren gwamnatin tarayya a ɓangaren administration, mutum mai daraja ta uku. Kai yanzu gwamnatin Buhari ta kalle ka ta ce wai ita ta yaƙi cin hanci da rashawa? Ka fuskanta ko? Kuma gashi daga ƙarshe, zargi na ƙarshe, biliyan 80 da aka zargi Accountant General of Federation, shi ma an yi money laundry ɗin kuɗin, an sace shi, sun yi batan dabo a gwamnatin Buhari ne. Shi da ike sa wa kansa hatimin kambu na yaƙi da cin hanci da rashawa, an ɗau measures ɗin da ya kamata. To saboda haka dan Ahmad Bola Tinubu ya dakatar da ita fa yanzu ita ma shiga shantin kadangaren taiwa EFCC.
Ita ba Hajiya Sadiya?
Ba Hajiya Sadiya ba, ita minista yanzu.
Betta Edu.
Betta Edu ta je EFCC, an ba da belinta. Saboda haka in za a yaudari wasu a Najeriya, ni wannan ba zai yaudare ni ba in ce wai gwamnati tana yaƙi da cin hanci da rashawa. Ka fuskanta ko? Wannan abu ne kawai in ka ɗauka sacrificial lamb, shi kuma talaka an saba raina ma hankali. Yanzu wannan abun talaka sai ya hau tafin wacewa ga jarumai masu yaƙi da cin hanci da rashawa suke yi. Haka ake yi a China, haka ake yi a ƙasashen da suka ci gaba. A ƙasashe da suka ci gaba, ka gane ko, zaka ga prime minister wanda ita ba shugaban ƙasa yana kurkuku yanzu. Gwamna babarsa ta mutu a China, an yi bikin zuwa birne babarsa har da motoci na gwamnati da aka je aka abun nan, amma daga ƙarshe wallahi tallahi hukuncin kisa aka yi masa. Saboda me? Yayi amfani da dukiyar al'umma ba bisa ka'ida ba.
Wannan motocin?
Sosai kuwa, saboda ai dukiya ce ta gwamnati, ije ya ɗebo na haya mana. To saboda haka in wannan za a yi, a gyara penal legislation ɗin mu, a zo a dinga yin hukunci na gaskiya. Ɓarawo ita amsa sunansa ɓarawo, a yi ma hukunci daidai da irin ɓarayi. Amma mutum yanzu fa nake gaya maka, yanzu ɓarawon handset, yanzu ɗan sane, ɓarawon akuya, ɓarawon agwagwa yana can kurkuku languishing behind the bars. Wani wallahi ya fi shekara a kurkuku, amma gashi mutum sa'ili ɗaya an diverting ɗin miliyan 500 da yan kai, amma ta yi wa ofis ɗin EFCC ko tsare ta ba a yi ba. Ka ce wai ana yaƙi da cin hanci da rashawa, ka ce wai Ahmad Bola Tinubu ya burge ka dan ya dakatar da ita. Ai kamata yi a ce by now da ita da ragowa abokan almundahanar tata, kowane irin investigation ne ka yi concluding ɗin investigation ɗin, ka gurfanar da su a gaban shari'a.
To Allah ya kyauta. Honorable, gashi ba lokaci, kuma gashi dai Tinubu da yana ta ƙara samun yabo. Kun ce a nan shirin, kun ce ya kamata halin da ake ciki na talauci da rashin kuɗi da kuɗin gudanarwar gwamnati ya yi yawa. Yau Tinubu ya ce in zai tafiye tafiye mutum 20 kacal ne za su riƙa bin sa. Sabanin rannan da aka ce mutum wajen 4,000 ne ko nawa?
1,400.
1,400.
Da aka tafi
Wannan ma ai ina ga abin ayaba ne ko?
A ƙwarai da gaske, because in ka duba an fara rage abin da ake ce cost of governance. In a cikin gida ne zai tafi da mutum 25, in zai tafi waje mutum 20, kuma minista shi ma in zai tafi yanzu da mutum huɗu kawai zai tafi.
Mutum huɗu kacal.
Eh, kacal zai tafi da su.
Yanzu ba wannan tawagar motocin nan da ka ce ka gani ne ko ba?
A'a, ba a'a, wannan in zaka tafi waje kenan.
Na'am.
A na faɗa maka ba wannan tawagar, amma ka san ita faɗar doka daban, kuma binta daban, zartar da ita daban.
Kana zargin ba lalle a aikata ba?
A'a, shine ai, to ai za mu gani, ai da na gaba ake gwada zurfin ruwa. Yanzu in shugaban kasa duk da zai tafiya sai ya tafi da mutum 20 din, in ma yana so ya gwaninta misali ya tafi da mutum 10, kaga minista zai ji tsoro, zai ce, "Ah, shugaban kasa ma da ya ce zai tafi da mutum 20 ya tafi da 10, ni bari in haƙura ma, ba zan tafi da kowa ba, ko kuma bari in tafi da mutum ɗaya misali." Ka gane? Matar shugaban kasa da aka ce za ta iya tafiya da mutum biyar, ita ma a ga ba ta yi wannan ba. Saboda aka damun ai shugaba ko ba gane ba, ko mai mulki ko mai rafin iko, shi yake gyarawa, shi yake bata.
Kwamar, ka gamsu da wannan mataki da Tinubu ya ɗauka na tafiya da mutum 20 kawai?
To tafiyan ma Muzammil dole ne sai an yi ta. Akwai ministan harkokin waje, akwai ambasadoji a Kowace irin ƙasa. Ka gane ko? Ai ba lallai sai an yi ta ba. Za ka ga manyan manyan ƙasashe ba lallai shugabansu sai ya daɗe bai fita ba, ya fita ya je me, saboda akwai wakilci. Abin da yake a cikin ƙasar ya fi abin da zai je waje muhimmanci. Amma mu za ka ga shugabanni sun ɗau harkar fita waje da muhimmanci. Menene ma wai magana wai mutum 20 ko menene, me za a yi a wajen? Mutum ɗaya akwai ambasada a ƙasa, saboda haka inda akwai wani abu da za a yi wakilci a ƙasar ya wakilta. In ta kama sai an tura wani muhimmin mutum, akwai ministan harkokin waje, daman an yi shi ne don ya irin waɗannan yawace yawacen da sauransu. No need.
Allah ya sauke. Barista, ka gamsu kai ma ka ji daɗi da abin da Tinubu ya ɗauka ko ne?
Wato ni abin da nake so a dangane da wannan matakin da ya ɗauka, ka san akwai budget da aka yi musu.
Na'am.
Wanda cost of governance, yadda za a gudanar da gwamnati a Najeriya, ya ɗauki fiye da kashi 40% na budget ɗin Najeriya. To ai tun da yanzu an samu reduction na expenditure ɗin ƙasar waje, wanda yana daga cikin abubuwan da EP ci mana kuɗi, to ai kamata yi a ɗan ƙwarya-ƙwaryar wani budget ɗin, kuɗin da za a rage na wannan gayyar da ake ɗiba a dawo da shi lafiya, ko a dawo da shi ilimi, ko a dawo da shi wani abu da zai amfanar da talaka.
To Allah ya kyauta.
Ka ba kanka yadda za ku gudanar da gwamnati kashi 40, ka ba wa lafiya kashi 5 A ƙasa duk lafiyar 'yan ƙasa gaba ɗaya.
A ƙasa. To Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Mai sauro, dole anan zamu gimtsa wannan shirin, sai kuma mako mai kama idan Allah ya kai mu. Honorable, muna fata Allah bai da kai gida lafiya.
To Ubangiji Allah ya kare ƙasar mu, Allah ya damar da mutuncin da martaba da arzikinta.
To barista, muna fata Allah bai da kai gida lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kamar Bello Basi Fage.
Assalamu alaikum masu sauraro.
To mai sauro, da ta kasance kenan a madadin shi Abba Haruna Idris da yake tace wannan sauti domin shirin ya zo gare ku. Ni Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.